Ci gaban kowace ƙasa yana farawa ne da samun al'umma masu cike da ƙoshin lafiya. Shin kun san abin da ya sa EPSP ta zama lakwal ta ɗaya mai zaman kanta a Nijar? Saboda ita ce jakar magori, wadda take da jerin gwanon manhajojin karatun aikin asibiti, sannan sun tanaji kayan koyarwa na zamani wanda suka hada da laboratories, na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computers domin bincike da kuma ɗaukar darasi. Wai ko kun san cewa EPSP ce makaranta ɗaya tilo a kan faɗin Nijar da ta cika ƙa'idojin International Standard Organization wato ISO? Turƙashi, EPSP tana da ɗalibai daga ƙasashe 14 a faɗin Afirka. Masu iya magana suna cewa taɓa kiɗi, taɓa karatu. Wannan shine yasa EPSP suke shirya wa ɗalibansu wasannin motsa jiki da na al'adu. Kana kuma suke ɗaukar su zuwa wuraren shaƙatawa da buɗe idanu. Haka ne, lallai haka ne, na san me kuke tunani a daidai wannan lokaci, wato a ina EPSP take. To ku sha kurminku, EPSP ta mamaye manyan sassa na ƙasar Nijar, waɗanda suka hada da Niamey, Maraɗi, Agadas da kuma Konni. Shin me kuke jira? Ku tuntuɓi EPSP a adireshinsu ko kuma ta lambobin wayar da kuke gani kamar haka.
Nous ne contentons pas d'être bon, mais d'être les meilleurs. Kenan mu muka ce cikin maganar mu, mu ban mu zama mu ce mu iya, ya kamata mu ce mu yi kowa iya.